وأصحابه الهداة المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har ila yau muna babin da yake magana akan tsoron Ubangiji Ta'ala. Bayan ya kama mana hadisi da yake magana akan wanda azaban shi ita ce mafi ƙarancin azaba cikin wutan jahannama, wannan dai wanda a kasan tafin kafansa an aje masa wato garwashi guda biyu wanda ya kai ga ƙwalƙwalwa tana tafarfasa. Mutane suna ganin shi kamar shi ne mafi wato girman azaba cikin wanda ake azabtar da su cikin wutan jahannama, alhali ko shi ne mafi ƙarancinsu. Sai ya zo kuma yake ba da labarin wahalhalun wutan jahannama da kuma yanayin mutane yadda suke cikin wutan jahannama bisa azaba da ake musu. Ya ce wa an Samura bin Jundub radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: منهم من تأخذه النار إلى كعبيه، ومنهم من تأخذه إلى ركبتيه، ومنهم من تأخذه إلى حجزته، ومنهم من تأخذه إلى ترقوته. رواه مسلم. Cikin wannan hadisi da Samura bin Jundub, Allah ya kara masa yarda, ya karɓa daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce, daga cikin waɗanda ake azabtarwa cikin wutan jahannama, minhum man ta'khudhuhu an-naru ila ka'bayhi, a cikin su akwai wanda wuta za ta ɗauke shi zuwa idon sawunsa, idon sawun kafansa. Wa minhum man ta'khudhuhu ila rukbatayhi, akwai kuma wanda azaban wutan za ta shafe shi, za ta ɗauke sa har izuwa gwiwowinsa. Wa minhum man ta'khudhuhu ila hujzatihi, akwai wanda kuma nasa ya ɗara wannan wanda ya tsaya a zuwa gwiwowi, azaban za ta ɗauke sa har izuwa kunkuminsa, ko wato wajen ɗau daidai inda yake maɗaurar lawurje ko kuma kwarjalle. Sannan kuma akwai wanda ta'khudhuhu ila tarquwatihi, akwai wanda kuma za ta ɗauke sa ta kai sa bakin wuyansa ko kuma gindin wuyarsa. To wannan duka wato ya kasance ne bisa mummunan ayyuka da suka gabatar. Wani aikinsa ya tsaya daidai idon sawun kafansa ne, saboda haka azaban shi ya tsaya ya taƙaita a nan. Wani kuma azabansa ya kai zuwa gwiwowin kafansa, wani ya kai zuwa bakin wato inda yake maɗaurar kwarjallensa, kwarjalle abin da ake ɗaurawa kamar misali haraminka ai kwarjalle yake ko? Sannan kuma idan wando yake kuma za a ce maɗaurar lawurje. To akwai kuma wanda tana ɗaukansu jikin gabaki ɗaya ya ɗauke ta ya kai iya bakin wuya. Duka hasab abin da suka aikata da yawan kaurinsa, haka kaurin azaban yake. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyaye mu. A koda yaushe mumini kuma ana son shi ya kasance mai bibiyan abun da ya yi na ba daɗi da ayyuka na alheri, saboda a shafe wancan bayan tubansa da neman gafaran Ubangiji. Kuma alhasanat yuzhibna sayyi'at. Lalle ayyuka mai yawa na lada in kana yin su, kana yin su, lalle za su tafiyar, za su gusar da wannan ayyuka na wato za su gusar da waɗannan zunuban. Saboda haka me ake buƙata da mutum? Mutum ya kasance mai jajircewa, mutum ya kasance mai tsayuwa tsayin daka kan ya kuɓuta, ya kuɓutar da kansa, saboda rayuwar nan akwai hatsari a cikinta. Lada ɗaya idan ka yi, ko kuma in ka yi aikin lada, ana baka lada 10 ne. Amma abun mamaki da yake akwai son zuciya a nan, akwai duniya da kuma shagaltuwa da ita, akwai kuma shagaltuwa da mutane wajen ka shagaltu da su har ma ka mance da Ubangijinka, ta'alluki da kuma Abun da aka baka na nisba na ta'alluki ka kai shi ga mutane, ka manta da cewa ana buƙatan ka kai ta'alluki da Ubangijinka ne. Ga kuma shaidan, sai ka ga zunubi in ka yi ɗaya ake bayarwa, amma abun mamaki wataran sai ka ga ya zo ya rinjayi 10 da ake bayarwa na aikin lada, saboda fitinanta da kuma fitintunu da suke kewaye da kai akwai da yaushe. Saboda haka lamarin sai da jajircewa, sai da ayyuka na gari, sai da kuma tsayuwa tsayin daka. Allah ya kiyashe mu. Rawahu Muslim. Yace alhujjatu ma'qidul izari tahta surrati, wannan kuma mun yi sa a can baya, wato madaurar kuljalle wanda yana nan kasan cibiya. Wattarquwa bi fathi ta'i wa dammi alqafi hiya al'azm allazi 'inda taghrati an-nahri, wa lil insani tarquwatani janibai an-nahr. Shi tarquwa shine kashi wanda yake daidai bakin wuya, wanda zaka same shi a wannan rami dai da yake daidai bakin wuya, zaka ga guda biyu suke wannan kasusuwan nan. Wato azabar su yana kaiwa har izuwa wannan manzila, har izuwa wannan mataki din. Allah ya tsare. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala yaqumu an-nasu li rabbil alamin hatta yaghiba ahaduhum fi rashihi ila ansafi udnayhi, muttafaqun alayhi. Warrashu al-araqu. Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yarda shi da mahaifinsa, yana cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce yaqumu an-nasu li rabbil alamin, mutane ran gobe kiyama za su fuffuto daga kaburansu domin tsayuwa a gaban Ubangiji ta'ala, wato ranan addin kenan, ranan kiyama, ranan gaskiya, ranan da ba ta wucewa, ranan da dole dole ne a tsaya domin hisabi, domin a gurfanar da duk wani ayyuka, kuma duk wani mutum za a gurfanar da shi a wannan gurin. Allahumma illa wanda Allah ya musu falala bi ghairi hisabin. Yaqumu an-nasu li rabbil alamin hatta yaghiba ahaduhum fi rashhihi ila ansafi udnayhi. Wato za a tsaya a gaban Ubangiji ne, a tattara mutane gabaki ɗaya, ga wahalhalun wannan ranan, ga dogon tsayuwa, ga rana a kusato da ita. Wannan shi zai sa wato gumi ya kwararo, ya zubzubo har ya kai wato malala, inda wasu gumin nan zai lime da su har ya kai zuwa fatun kunnuwansu, saboda yawan tsayuwa ko kuma dogon tsayuwa, saboda yawan al'umma da ake da shi. Kamar yadda kake gani gumi bai kai ya kawo ba, amma wata rana zai jika kayan mutum, wanda ya zo ya same ka cikin wannan halin zai zata ma ruwa aka yayyafa maka ko kuma ruwa ka zuba ka jike haka, alhali gumi ne. A nan yana takaita a jikin kaya ne kawai, amma azaban kiyama yana kaiwa har ta jika ƙasa, yana kaiwa har ƙasa ɗin ta koshi, yana kaiwa wasu ya rufe idon sawun kafansu, wasu ya kai izuwa gwiwowinsu, wasu ya kai izuwa cibiyoyinsu, wasu su lime ma gabaki ɗaya a cikinsa bisa kaurin zunubansu. Haka kaurin azaban yake a wancan ranar ma. Warrashu ya ce al'araku, wato gumi kenan. Wa an Anas radiyallahu anhu qala khataba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khutbatan ma sami'tu mithlaha qattu, faqala law ta'lamuna ma a'lam لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. فغطى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وجوههم ولهم خنين، متفق عليه. وفي رواية لمسلم بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أصحابه شيء فخطب فقال عرضت علي الجنة والنار فلم أرك اليوم في الخير والشر، ولو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. فما أتى على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أشد منه، غطوا رؤوسهم ولهم خنين. الخنين بالخاء المعجمة هو البكاء مع غنة وانتشاق الصوت من الأنف.
Sayyidina Anas, Allah ya kara masa yarda, yana cewa khataba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khutbatan ma sami'tu mithlaha qattu. Yace manzo sallallahu alaihi wa sallama ya mana khutuba, ya gabatar mana da khutuba, ban taba jin irinta ba. Wato yana magana akan zafin wannan khutuban, yana magana akan wato girman wannan gargaɗi da ya fito daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallama, yana maganan wato tadabburi da abun da wannan khutuba ta kunsa. Kamar yadda yake faɗa a nan, bai taba jin wata khutuba kamar haka ba. Da zuciya ya ji wannan abun, ya ji wannan khutuba din. Haka ake so kowane mumini duk lokacin da za ka ji irin wannan abu da ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka roƙi Allah ya baka irin zuciyan da zai fahimci haka, ka roƙi Allah ya baka irin jiki da zai girgiza da jin haka, ka roƙi Allah ya baka hankali da zai gargaɗu da jin haka, ka roƙi Allah da zai baka ruhi da zai kusanta da irin kusanci da manzo sallallahu alaihi wasallama ya nufe ka da shi cikin wannan khutban. Yace sami'tu, ya ce faqala law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum katira. Da kun san abun da na sani da yake na ɓoye, abun da na sani da yake jiran ku, abun da na sani na azabu da wahalhalu da suke jiran waɗanda suka auka wa abun da aka hana su, na wahalhalu da suke kan ashqiya'u, la dhahiktum qalila, da dariyanku ya kasance kaɗan, da ba ku yi dariya ba face kaɗan, wala bakaitum katira, da kuma kun yi kuka da yawa, wato da kun kasance masu yawan kuka saboda tsoron shin an kuɓuta ko ba a kuɓuta ba, saboda tsoron me yake jira, saboda tsoron a wahala ake ko kuma an tsira an tsallake. Kaga ba wanda ya sani. Kwana-kwanan nan muka fita daga watan Ramadan, amma waye zai iya bugi kirjinsa ya ce maka cewa ni aiki na ɗin an karɓe sa? Waye zai iya ya ce maka cewa shi Lailatul Qadri yayi dace da ita? Waye zai iya ya ce maka qiyamul laili nawa an amshe ta? Waye zai iya ya ce maka cewa ai shi kyakkyawar ƙarshen tabbas ne kuma yayi tsallake? To kaga dole ne idan mutum ya san haka, dole ne dariyansa ya kasance kaɗan kuma kukansa ya yi da yawa. Amma lutufi na Ubangiji ta'ala, saboda kasancewan mutane masu rauni ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama mataki da yake kai ba irin mataki ba ne da sauran bayin Allah suke kai. Shi ne kan gaba, ja gaba, shugaba, shi ne muntaha a komi, shi ne imamul mursalina, sayyidul khalqi ajma'ina, shi ne sayyidu khalqillah al'azam, ar-rasulul azam. Saboda haka shi idan an bujirar masa da irin wannan abun, akwai kariya na Ubangiji tattare da shi, abun da zai iya jurewa ba kowaye ba ne zai iya jurewa. Saboda haka kai ba a bujirar maka da wannan ba, amma ya shinshina maka hakan don ka yi hattara, don ka yi gargaɗi, don ka gargado, don ka shirya, domin ka tsallake, domin ka samu tsira, lutfan minhu wa rahmatan minhu. Shine sai ya ce la dhahiktum qalila, da kukan da dariyanku ya kasance kaɗan, wa la bakaitum katira, da kuma kun yi kuka da yawa saboda abun da yake nan gaba, abun da yake jiran ku na wahalhalu da suke ɓoye. Faghatta ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wujuhahum. Da jin haka, dama zukata da suke kewaye da manzo sallallahu alaihi wa sallama zukata ne wanda an shirya su domin karɓan saƙo na Ubangiji ta'ala. Zukata ne wanda sun tsarkaka, wato an yi musu shimfiɗi da tsarki cikin wannan zukatan domin karɓan duk wani abu da yake Ya zo daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, a take da jin su haka suka lulluɓe kawunansu ko kuma fusakunsu, walahum khaninun, sun kasance masu kuka irin kukan da har ana jin ta ta hanci. In ka ji mutum ya kai wannan manzilan, to lalle abun ya girmama. Kuka ne wanda ana yin ta daga zuci, ba wai kuka ne wanda ana yin ta wato ta baki ba. Wa fi riwayatin li Muslimin, wata riwaya ta Imam Muslim, balagha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an ashabihi shay'un fa khataba. Wato ya iso wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, balagha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min ashabihi shay'un fa khataba. Ya iso wa manzo sallallahu alaihi wa sallama wani abu an ashabihi, bisa akan sahabbansa, shay'un fa khataba. Dama mun fada a can baya, khutbobi kala kala ne, akwai khutba arida. Manzo sallallahu alaihi wa sallama baya barin duk wani abu da yake zai kawo matsala ko kuma zai fadar da mutane a cikin hufra ta wutan jahannama, ko zai nesantar da su daga Ubangiji, ko zai hajjabe su daga abubuwa da zai kai su zuwa takwa. A koda yaushe in ya ga an kauce ko kuma an fada cikin wani yanayi da bai dace ba, a take zai gabatar musu da abun da ya kamata a gabatar musu domin gyara hanya ko kuma gyara kai. A nan yake cewa uridat alayya aljanna wan nar, wato an bijirar mini da wutan jahannama da kuma an bijirar mini da aljanna da kuma wutan jahannama. Ta yi wannan an nuna mishi, an haska mishi ya ga wannan wutan jahannama ɗin nan, an nuna mishi ita irin nuni da aka masa na zahiri na Baitul Maqdis, yana nan zonne aka nuna mishi komi, aka harada mishi. Ta yi kuma ard ne irin na wahayi, ta yi kuma a ru'ya ce, amma a nan ba a bayyana wani kala ba ne na ard, amma kuma shi urud da ake masa ya ƙunshi abubuwa guda uku da muka faɗa ɗin nan. Falam ara, kuma za ka iya samu ma ard ya kasance ma daban da haka. Manzo ne, yakan yi a kai shi ma ga baki ɗaya ya gani ma da idonsa. Wannan duka dai ba yi bayaninsa a nan ba. Sai yake cewa uridat alayya aljannatu wan nar, wato an bijirar mini aljanna da kuma wuta. Falam ara kal yawmi fil khairi wa shar, banga bayan wannan bijirarwa da aka mini, banga a wannan alheri da ya kai sama da wannan abin muntahan alheri fiye da wanda aka nuna mini a cikin aljanna ban gani ba. Haka dalika inna naha na sharri da yake wutan jahannama ma ban ga kamar sa ba. Wato muntahan alheri a cikin abin da aka bijirar masa a cikin wato aljanna, inna naha na sharri kuma cikin abin da aka bijirar masa na wato wutan jahannama. Sai ya ce da su, law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum katira. Da kun san abin da na sani, ya ce la dhahiktum qalila, da dariyanku ya kasance kaɗan, da kun yi dariya kaɗan, wato da kun kaɗaita dariyanku. Wala bakaitum katira, da kun yi kuka da yawa, wato da kun zub da hawayenku da yawa. Fama ata ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama yawmun ashaddu minhu ghattaw ru'usahum wa lahum khaninun. Musabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba su samu rana mafi zafi kamar wannan ranan ba, wato rana da ya musu kunci, rana da suka ji wuyansa saboda sanin abin da yake ɓoye na abin da yake jiran mutane na wahalhalu cikin wutan jahannama. Sai ya ce ghattaw ru'usahum, suka lulluɓe kawunansu, wa lahum khaninun, suna masu kuka, kukan da ana ji har ta hancinsu ana jin karanta. Ya ce alkhaninu bil kha'il mu'jamati, ya ce alkhaninu da ha wanda take da dugo a sama, huwa albuka'u ma'a ghunnatin wa intishaqu sauti min al-anfi. Kuka ne wanda har ana jin sautinta ta me, ta hanci.
وعن المقداد رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: تدنى الشمس يوم القيامة من الخلق حتى تكون منهم كمقدار ميل. قال سليم بن عامر الراوي عن المقداد: فوالله ما أدري ما يعني بالميل، أمسافة الأرض أم الميل الذي تكتحل به العين؟ فيكون الناس على قدر أعمالهم في العرق، فمنهم من يكون إلى كعبيه، ومنهم من يكون إلى ركبتيه، ومنهم من يكون إلى حقويه، ومنهم من يلجمه العرق إلجاما. وأشار رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده إلى فيه. رواه مسلم. Miqdad, Allah ya kara masa yarda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa tudna shamsu yawmal qiyama min al-khalqi hatta takuna minhum kamiqdari milin. Za a kusato da rana ran gobe kiyama har ta kasance, wato bisa ta kasance kan mutane, ta kasance kusa da mutane gwargwadon wato mil kusa da su, wato za a kusato da su muntahar kusatowa. Shi rana dai a wancan ranan azaba ce daga cikin azabobi na Ubangiji. A nan duniya ma rana tana iya kasancewa azaba, amma yadda Allah ya tsara, an aje rana kuma an aje shamaki tsakanin duniya da wannan ranan. An aje shamaki tsakanin duniya da wa'annan taurari da suke sama gabaki ɗaya. Duk abin da yake zubowa wannan shamakin nan ya kasance kamar rariya ne, yana kare mutane daga zubowan duk wani abu da zai gurɓatar da wannan duniyan. A yadda masana suka faɗa, in an ɗaga rana daidai da miƙdarin wato sekon ɗaya zuwa sama, duniya gabaki ɗaya za ta kankare da duk abin da yake cikinta. Wato yadda Allah ya aje ta, ya aje ta ne a cikin tsari da zai ba da daidai abin da ake buƙata na zafi da kuma canjuwan yanayi, a fita daga nan a shiga can, sanyi da zafi da sauransu. Kuma aka ce idan aka soko da ita daidai da sokowa irin na sakan ɗaya, gabaki ɗaya duniyan nan za a halaka da zafin wannan ranar. Allah ya yi duniyan nan bisa wani tsari wanda akwai ƙarshenta ta North Pole, akwai kuma samanta ƙarshe gabaki ɗaya akwai South Pole. Waɗannan wajajen su ma cikin duniyan nan suke, amma kuma duka sun kasance ƙanƙara ne. Wannan ƙanƙaran da yake nan da can gabaki ɗaya domin a wazana daidai weda da ake buƙata ne a cikin wannan duniyan. An ce wannan ƙanƙara da yake duniyan North Pole, ko kuma yake cikin continent na North Pole, ko kuma ƙasa da take ɗaukan North Pole da ƙasa da take ɗaukan South Pole, idan wannan gabaki ɗaya ya zama ruwa ya narke, kogin da yake kewaye da duniya zai iya kwararowa ya ci wasu wajajen. To aka ce da za a soko da rana sekan ɗaya, da wannan duka zai narke. Za a yi ambaliya, da kuma ƙasa duk abin da yake cikinta ya yi tafarfasa. To fa ma baluka a tsokar shi ya kasance tsakaninsa da mutane bai wuce mil guda ba. Bi ma'ana azaban ba ƙaramin azaba ba ne. Ratan da yake tsakaninta da duniya miliyoyin rata ne, amma saukowa na sekan ɗaya yana iya sa komi ya tafarfasa ya narke. To kaga masifa na ran gobe kiyama masifa ne da mutum ya kamata ya masa hattara tun da wuri, saboda ya tsallake ya samu tsira. Haka ake cikin wannan wahalan, tukuna ma mutane za su zo su samu shafa'a ma a fara hisabi. Za a zonna cikin wannan wahalan ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi. Allah ya tsare. Allah ya mana lutufi, a nan duniya, bi haisu mu kasance nasa ba na shaidan ba. Allah ya mana lutufi a cikin kabarurrukanmu, mu kasance cikin haskensa. Allah ya mana lutufi bayan tashiwanmu, mu kasance cikin shafa'an manzonsa sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda a lahira shafa'a kake buƙata na manzo sallallahu alaihi wasallama, haka a wannan duniyan ma kana bukatan manzon nan ya kasance tare da kai. Kamar yadda shafa'arsa ta cece ka a ran gobe kiyama, haka kasancewansa tare da kai a wannan duniya shine tsiranka da tsiran ayyukanka. Lokacin da ka kasance a zuciyanka yana cike da manzo sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ka kasance mai wato tawassuli da shi, mai riko da manhajarsa, mai tafiya, mai ta'alluki da shi, dole ne za ka kasance kana mai bibiyan ina ayyukansa suke, ya yake zama. Ya kaga sahabban nan da suka ruwaito da abu da ya shafi manzo sallallahu alaihi wasallama, da suka yi ta'alluki da shi, zuciyansu ya cika da sonsa, har yadda yake rimtsa izo sun sani, yadda yake ibtisama sun haddace, yadda in ya ginshike ma sun sani, in ya mike sun sani, ya yake fita sallah sun sani. Abu ne wanda ya haddatu a cikin wato zukatansu, saboda in sun zo sun zanna ba abun da yake musu daɗi kamar ganinsa. Idonsu baya kaucewa wani abu daban, tunaninsu yana dunkulewa a kansa, ba sa kai tunaninsu wani waje saboda sun samu muradin da suke buƙata. To kaga a zamanin nan kai ma ba a barka a baya ba. Ba a barka a baya ba. Kana iya ka kasance tare da manzo sallallahu alaihi wasallama, ka yi suhba da hadisansa, ka yi suhba da sirarsa, ka yi suhba da salatinsa, ka yi suhba da kyawawan ɗabi'unsa, mala'iku su shaida maka cewa kai jakadan manzo ne. Haka zalika ƙasa da kake tafiya ta shaida maka cewa na manzo kake, mutane su shaida maka na manzo sallallahu alaihi wasallama kake, kai kanka gababun jikinka su shaida maka da haka cewa kai na manzo ne, a yayin da shaiɗan in ya zo maka da haka, gababun jiki su musanta su ce wannan ba shi ba ne namu, namu na manzo sallallahu alaihi wasallama. Wannan ko baya faruwa sai ka kasance mai ta'alluki da shi alaihi salatu wassalam, kuma i'timadinka da Ubangiji shi zai baka haka, da iya ladabi da zaka ba wa wannan janabi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Iya ladabinka, iya kusancinka, iya sanin manzilansa, iya wato kasancewa mai girma a cikin fadansa. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya fahimtar da mu, ya shayar da mu daga haske na manzo sallallahu alaihi wasallama, domin mu kasance nasa a nan duniya, nasa a can lahira, ila yaumiddin. Yana cewa za a kusato da rana ran gobe kiyama kusa da mutane, har ta kasance kamar, wato ta kasance kusa da su miqdarin mil. Sulaim bin Amir, wanda yake shine rawi daga Al-Miqdad, yana cewa, fa wallahi ma adri ma ya'ni al-mil. Yace wallahi ban san menene wa ma'anan wannan mil din ba. A masafatul ardi, shin rata ne na ƙasa? Wato abin da ake kiyasce rata na ƙasa ake nufi? Amil milu alladhi tuktahalu bihi al-ain, ko kuma mil da ake wato amfani da shi, ake kwalli da shi a ido. A taƙaice duk biyu ba kyau. Abin da ake kwalli da shi a ido kam ai shi ma dai ai dab ɗin ne, kuma mil ɗin ma ya yake? To kaga rana a yanzu haka a aje ka kawai akan kwalta ka tafi a tsakiyar rana, shi kadai ya ishe ka azaba, bare a ce an kusato da ita. Allah ya tsare. Ya ce fa yakunu nasu ala qadri a'malihim. A nan fa mutane za su kasance wato wajen shakan wannan azaban, wajen azabtuwa bisa gwargwadon aikinsu.
Iya kaurin zunubanka, iya kaurin zafin da zaka ji. Iya kaurin zunubanka, iya kaurin wahalan da zai same ka daga zafin wannan ranar. Yace fil araqi, fa yakunu nasu ala qadri a'malihim fil araqi. Yace mutane za su kasance bisa gargwadon wato ayyukansu, munin ayyukansu a nitsewa cikin wato kogin gumi da zai zuzzubo daga mutane. Yace fa minhum man yakunu ila ka'bayhi, wani gumin nan zai iso masa idon sawunsa ne. Wannan ma fa bai tsira ba fa. Ai ko gumi ya tsaya maka a mafarin farcinka na kafa ne, ai akwai matsala, bare har ya iso maka idon sawun kafanka. Wa minhum man yakunu ila rukbatayhi, wani kuma gumin nan zai zo har gwiwowin kafafunsa. Wa minhum man yakunu ila hiqwayhi, wani kuma gumin nan zai zo har wajen maɗaurar kwarjallensa, maɗaurar lawurjarsa, wato kasa da cibiyansa. Sai kuma wani kuma wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljaman, akwai kuma wanda wannan gumin nan zai lizimce shi lazimcewa bi haisu zai isa izuwa bakinsa, izuwa fatun kunnuwansa, har ma ya hana shi magana. Kamar yadda kake cikin ambaliya, akwai wanda zaka same shi ambaliyan nan yana daidai gwiwowinsa ne, amma wanda ya kai ga iya bakinsa, to lalle ai abun ya kai makura ga baki ɗaya. Amma babu sauƙi a cikin duk wanda aka yi magana a nan. Kada ka nemi mai sauƙin cikinsu, kai dai ka nemi shafa'an manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da tsira da shi, dan babu sauƙi a cikin wahalhalun kiyama. Wa ashara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama biyadihi ila fihi, lokacin da ya ce wa minhum man yaljumuhu al-araqu iljaman, sai yayi nuni da bakinsa alaihi salatu wassalam. Rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: ya'raqu an-nasu yawm al-qiyamah hatta yadhhabu 'araquhum fil ardi 70 dhira'a wa yuljimuhum hatta yablugha adhanahum. Rawahu muttafaqun alayhi. Wa ma'na yadhhabu fil ardi ay yanzilu wa yaghusu. Anan manzo sallallahu alaihi wa sallama yana cewa cikin hadisin da Abi Huraira ya karbo daga gare sa, yace yaghraqu an-nasu yawm al-qiyamah hatta yadhhabu 'araquhum fil ardi 70 dhira'a. Yace mutane za su hada gumi ran gobe kiyama har su nutse a cikin wannan gumin, hatta yadhhaba 'araquhum, wannan gumi nasu da zai kwararo ɗin nan zai tafi ne a ƙasa 70 zira'a, zira'i 70. Wa yuljimuhum hatta yablugha adhanahum, zai kuma lazimce su, zai kai wato har fatun kunnuwansu, zai kai har kunnuwansu. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito hakan. Wa anhu, har ila yau Abi Huraira yana cewa kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama idh sami'a wajbatan faqala: hal tadruna ma hadha? Qulna: Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala: hadha hajarun rumiya bihi fi an-nari منذ 70 خريفا فهو يهوي في النار الآن حتى انتهى إلى قعرها فسمعتم وجبتها. رواه مسلم. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa cikin wannan hadisin da Abi Huraira ya karbo daga gare sa, Abi Huraira yana cewa id sami'a wajbatan, yace mun kasance kunna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama id sami'a wajbatan, mun kasance tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa lokacin da ya ji wani ƙara, sai ya ce da su: hal tadruna ma hada, shin kun fahimci wannan ƙaran na menene? Kenan su ma sun ji, sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Jin manzo mu'jiza ce, jin su su sahabbai da suke tare da shi karama ce, Allah ya musu karaman sun ji haka. Sai manzo ya ce wannan hajarun ne, wato dutse ne, Rumiya bihi fin nari mundu 70 kharifan, an yi jifa da shi cikin wuta tun shekaru 70 baya. Fa huwa yahwi fin nari, yana nan yana saukowa a wuta, sai yanzu tukuna ya isa izuwa qariha, izuwa ƙarƙashinta, wato makurarta a ƙasa. Fasami'tum wajbataha, bayan isowanta saukonta duk kuka ji karantar nan. Wato ana so a nuna mana girman wato wannan wutan jahannama da nisanta. Duk jifa da kai ka bashi second kamun ka isa minti dai za ka ga ya soko. Amma fa jifa ne fa an yi sa fa 70 kharifan, damuna har 70, wato shekaru 70, amma bai iso ka shekaru 70 tukuna ya iso ƙasa. Ana so a nuna mana zurfin wutan jahannama, wato ana so a nuna mana iya girman azaba da yake jiran waɗanda aka rubuta musu azaba. Allah ya kiyashe mu da hasken manzo sallallahu alaihi wa sallama, ya sanya mu daga cikin wanda rahamansa za ta lulluɓe mu a nan duniya, bi haisu mu kasance bisa ayyuka na yarda a wajen Allah, na yarda a wajensa. Mu kasance cikin wanda rahamansa za ta lulluɓe mu cikin kabari, cikin wato lokacin hisabi, tsayuwa a gaban Ubangiji a bisa kan siradi, da kuma shiga lokacin wato a tsayuwa wajen alkausara, da kuma shiga cikin aljanna da rahamansa. Innahu ta'ala sami'un mustajib. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Amin bi jahi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Akwai 'yan uwa.